Malam, zan fara da gaisuwa. Mun yi kwana biyu, amma dai muna jin da juna. Ayyukan da kake yi na fadakarwa da koyaswa cikin al'umma, ka gada gado ne daga iyaye waɗanda kuma suka gaje Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba zan manta ba lokacin da ake neman zabe, ka fita ka yi waɗansu fadakarwa, ma ka yi magana cewa yan Arewa su yi taka tsantsan da inda ake niyya za a kai mu. To ma a wancan lokacin da muryanka da na waɗansu mu kima ba ta da amo. Al'umma suka saurare sauran yan uwanka malamai da fastoci. To kuma abin da na yi dagula maganan shi ne an bi wannan maganganunsu da taliya da dala. To ka ga mu namu da bakin hura wuta muke fada, ba ta yi tasiri ba. An zo an kai inda ake ciki yanzu. Al'umma ta shiga matsi, al'umma ta shiga bala'i. Abin da ya kawo ni, kai shugaba ne, kai malami ne, kai uba ne a wannan Arewa. To, na ga mu zauna muna maganganu kawai ba zai haifi ɗa mai ido ba. Dole mu fara tuntube juna ga iyaye gare ku, mu nemi shawarwari. Yaya za mu yi da mutanenmu? Wane matakai za mu bi mu nemi gwamnati ta yi kokari, musamman maganan tsaro da ilimi? Na tafi kauye, malam. Ina zaune sai karama yarinya shekara 5 ta zo, sai ta ce mun, "Kaka." Na ce, "Na'am." "Ina so ka dauke ni in zama yarka domin ka biya min kuɗin makaranta." Sai hawaye ya sauka min a ido. Shekara 5. Tana nema ni doke ta a matsayin yata. Na ce, "A'a, ba ma sai na doke ki ba. Amma zan iya iyakacin kokari ne in dubi hanyar da za a baki ilimi." Ire-iren waɗannan a Arewa sun fi miliyoyi. Kuma a ce yarinya a shekara 5 ta fara tunanin yadda za ta dogaro da kanta. To wani irin al'umma ne wannan?
Shekara 5.
Wani irin al'umma ne wannan? Da saboda haka na ce to, zan zo in maka gaisuwan sabon shekara, in jinjina maka kuma in gode maka da gwagwarmaya da ka yi. Duk waɗansu abubuwan da ka faɗa game da taɓarɓarewar yanayin tsaro tun ba ta kai haka ba. An yi banza da shi, an zage ka, an tsine maka, an ce kai ma kana cikinsu. Amma lokaci ba ta karya. Lokaci ta nuna yanzu ba ka cikinsu, ba ka karya, kai mai gaskiya ne, sai dai su ne suka zama mayaudari. Mai yiwuwa da an can saurare ka a wancan lokacin da ba mu kai nan ba. Da saboda haka duk wanda ya ki ji, yake ji ba zai ki gani ba. To na zo ne in tuntube ka. Menene ne za mu yi da wannan al'ummarmu? Kowane wayewan gari za ka fuskanci mutane, ba ni da abin da zan ci, an kore mu a matsugunanmu, an kai mana hari, an yi ma 'ya'yanmu fyaɗe. Wannan kowane rana abin da muke ji kenan. To ba za mu tsaya mu da hannu ba. Za mu nemi mafita wa al'umma. Kuma mu ba siyasa shine damuwar mu yanzu ba. Don me da mai rai ne ake yin siyasa. Idan an ci gaba haka, to 2027 babu ma Arewan kafin za a ci za a yi zaɓe. Babu. Rahoton na samu da safe nan, 'yan ta'adda sabbin nan suna tafiya kaman Eh, kaman wutan daji.
Lakurawa ɗin nan?
Su bayan sun mamaye wuri ba ruwansu, mamaya ne. Kuma na samu tabbataccen bayani, babu kabila ɗaya daga cikin kabilunsu da take da dangantaka da Najeriya. Babu ma Fulani a cikinsu. To kaga wani masifa ne.
Saboda haka na ce in tuntube ka. Allah ya aje ka shugaba, ya danka maka amana na faɗakar da al'umma ta hanyar addini. Allah na jin bayinsa masu gaskiya. Menene ne za mu yi? Addu'o'i ne za mu haɗa kai ne mu tuntube gwamnati a neme su gane ko ba su gane ba ne ko me ake ciki? To ni basira na ya kure, shi ya sa na ce in ganka. Na gode, malam.
To, na gode. Thank you very much. Sannu da zuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na tuna wancan lokaci ai ka taɓa zuwa mun yi irin wannan magana cewa ga hanyoyin da ya kamata mu shawo wannan matsalolin. To amma yanzu kuma komai ya zo ya canja. Na farko ga talauci, ga jahilci, sannan kuma an shuka gaba tsakanin mutane. Sannan kuma ga rashin ingantaccen shugabanci. Shi ya haɗu ya zama muna matsala cikin wannan ƙasa. Domin abin da zan ba mutane, jama'a shawara shine har yanzu kada mu yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Allah na iya canja zukata, mu sake dawowa mu duba inda muka yi kuskure, mu gyara. Na farko irin wannan ziyara misali da tattaunawa tsakanin 'yan uwa yana daga cikin hanyoyin da za a bi a ga cewa an haɗa kai, an yi kuma abin da ya dace. Shi abin da ya dace fa, kamar kowa ya san me ya kamata a yi, son zuciya ne ke damun mu a ƙasar nan. Amma kowa ya san abin da ya kamata a yi, tunda komai a rubuce yake, komai da dokar shi. Amma rashin bin doka ya kawo mana abubuwan da muke fama da shi a nan. Yanzu da abin da ke gabanmu game da tashin hankalin nan, rashin tsaron Najeriya, abin da muke ƙara ganewa cewa ba wai cikin Najeriya ba ne, daga wajen Najeriya ne. Wa'yansu suna da interest abin da Najeriya ta mallaka na
da arzikin ƙasa.
Arzikin ƙasa. Saboda haka suna yi amfani da wayannan ƙauyawa, wayannan jahilai, suna amfani da su ne, su ma ba su ana amfani da su ba. Ba she dole mu sauri mu riƙe hannun mutanenmu, kar mu yadda a yi amfani da su ana cimma wani buri. Duk rikicin da ake yi, har da Zamfaran nan, amma bai hana har yanzu ana ɗiban gwal ba.
Chinese suna daji a wurin.
Ana ɗiban gwal.
Su an gudu amma suna nan.
To kaga kenan, in wanda ke neman gwal ya san yadda zai yi da bandits, to ya za a yi hukuma ce bata san yadda za ta yi da bandit ba a zauna lafiya? Saboda haka sai mun daure, waɗanda suka san psychology na mutanen nan da culture mutanen nan, a yi amfani da su, a kare su daga a yi amfani da su. Don amfani da su ake yi, ba wani kuma abu ne, ana using jahilcin su. Mutanen daji, mutane kullum tare da dabba, suna da animal mentality. Aka bar su har yanzu sun zo suna cutar al'umma. Saboda haka gwamnati na da abin da za ta yi. Amma gaskiya akwai ɗan bambanci a kan da fa da yanzu. Akwai bambanci.
Akwai.
Wannan gwamnati na ganin inda za ta yi abu ba na siyasa ba, ta yi shi da gaske, to za a samu sauƙi. Misali, baka misali, kamar na Ministry of Livestock ɗin nan. Livestock ɗin nan ya ƙunshi shanu, kaji da sauran abubuwa da yawa.
Duk dabbobi dai.
Duk dabbobi, wanda yake ba wai wani ɓangare kaɗai za a taimakawa ba. To in an using wannan livestock ɗin nan, su herdsmen, yadda na san psychology ɗinsu, su suna ganin kowa makiyinsu ne.
Na'am.
Duk mutumin gari makiyinsu ne. Ba wai kuma maganar ƙabilanci ba ne.
Babu.
Domin sun kama Fulatanin gari ma ya fi Su ce ai da kai ake haɗa baki.
wahala. Ba sa barin shi.
Sun ɗauka kowa makiyin shi ne. Domin me? Duk abin da ake wa al'umma su ba musu.
Kwarai.
To kaga Under livestock ɗin nan, in labari ya je kuma suka gani physically on ground ana taimaka musu, na tabbata maka za su ajiye wannan makaman. Yanzu Birnin Gwari, ina ji gwamna na Kaduna State yana ƙoƙari, ya je ya yi sulhu da su, har an yi noma, an buɗe musu kasuwa. Abin da ya rage yanzu shine na Southern Kaduna, shi ma na ji ana kai. So akwai ɗan bambanci. Muna fata in ya ci gaba da haka da gaske za a iya yi. Sai dai kawai federal government problem ɗinta yanzu tattalin arzikin ƙasa da wayannan dokoki da aka kawo, wanda na ji kayi magana kansu.
Na'am.
Allah ya saka ma da alheri. Ya kamata duk wani policy da gwamnati za ta yi ta duba me zai amfani talaka, ba me zai kara ma gwamnati arziki ba. Domin arzikin gwamnati da talaucin mutane bai da ma'ana.
Bai da ma'ana.
Amma mutane na da arzikinsu, ko gwamnati ta tsiyace, to wannan ba komai, inda suna samun walwala. To kaga kenan sai mun yi paradigm shift daga irin strict capitalism da muke facing yanzu zuwa mu zama a welfare state wanda yake kasan ta kula da jama'a. Kuma me yasa ake buƙatar haka? Don mafi yawan 'yan Najeriya ba su da, wato, ba su kware ba sosai a aiki. To kaga gwamnati, kamar skills nake nufi. To gwamnati dole ta Yawa, dole gwamnati ta yi wato program ɗin da za a samu da yawa cikin wannan matasan nan, a san yadda za a koya musu sana'an yin abubuwa na kere-kere da abubuwan tafiyar da al'umma, a kashe kuɗi sosai mai yawa a ƙoƙarin cire su daga wannan rashin aiki da kuma talaucin da yake damun al'umma.
dogara da kai da sana'a.
Shi wannan talaucin ma yana ƙarawa ga rashin tsaro. Domin kamar da kace, Lakurawa nan sun zo suna kakkama gari kuma suna ba da kuɗi ne.
Suna ba da kuɗi. Suna su tone rijiya.
To, in an bar su suka ci gaba da wannan fa, samarinmu ba wuya an ɗauke hankalinsu. Balle arewa da ka zo ka yi amfani da addini, shikenan ka gama da mutane. Saboda haka dole mu falka, gwamnati ta zo ta haɗu da mutanen da suka san abin da ake yi. Sannan wani abu da gwamnati kuma ya kamata ta yi, ta in mutum na sukan gwamnati, to ba ta da mutum mai alheri kamar mai sukanta. Domin duk wanda ya soke ka, ba zai soke ka na aikin alherin da kake ba, sai dai aikin da yake bai da kyau. To kaga kenan yana faɗakar da kai, yana sa ka ka gane cewa akwai kuskure a wurin nan. Amma in ta bi 'yan kanzagi masu yabo, masu abubuwa, mutane su ta wahala, ana ta tsine mata a ɓoye, to wayannan ba taimakon ta suke yi ba. Saboda haka ina kira gwamnati ta duk masu opposition, masu magana suna nuna cewa ga laifin da gwamnati take yi, ta saurare su da kyau sosai, a duba wayannan abubuwan a gani, a gyara su, domin mu gyara muke so. In za a ɗauki wannan hanya, insha Allah ina gani Najeriya za ta sake dawowa. Kada mu yanke ƙauna rahama Ubangiji, insha Allah.
Na gode.
Yauwa, sannu. Thank you very much. Alhamdulillah. Thank you very much. Thank you.